أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, alhamdulillah, muna ci gaba da tarihinmu na salsalar hasken Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ƙaga a taskarsa ta la ilaha illallah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsarin zubin halittar sama, Allah ya zuba halittar sama baki ɗaya. To inda muka kwana za mu ɗora wato a halittar ƙasa kenan da abin da ƙasa ta ƙunsa in Allah subhanahu wa ta'ala ya amince. Wato Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya halicci samman nan baki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce sarari fari kanka da kanka, ai wannan sararin duniya baki ɗaya kawai sai ya bayyana. Bayan ya bayyana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci wani jauhari. Wannan jauharin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kalle shi kallo na haiba. Da Allah ya kalli wannan jauharin kallo na haiba, wato wannan jauharin sai ya zubar da ruwa. Ruwan nan sai ya cika wannan sararin da Allah ya halitta gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce da wannan ruwan, zama kumfa. Ai wannan ruwa ya zama kumfa. Allah ya ce da kumfar, daskare. Wannan kumfa ta daskare. Allah ya ce zama ƙasa, sai ta zama ƙasa. Ita ce wannan ƙasa da muke ainihin takawa a kanta. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan ƙasa, farkon inda ya fara bayyana a wannan ƙasar shine ƙasar Makka, ma'ana ƙasar Saudiya. Nan ne ya fara bayyana, sai kuma ƙasa ta bayyana baki ɗaya. Shi yasa Allah ya kira ta da Ummul Qura, ita ƙasar Saudiya, ƙasar Makka kenan. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan ƙasa, Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya wa wannan ƙasar baki, ya sanya mata harshe, kuma wannan ƙasar tana magana. Ba za ka gane tana magana ba sai ran da ka mutu, aka ɗauke ka aka kaka bakin ƙabarinka, an tsaga ƙabarin, sai ƙasar ta yi maka magana, ta ce wane ɗan wane, kallo cikina babu komai, duk abin da ka gani a ciki to kai ka zo da shi, in alkhairi ne to naka ne kai ka zo da shi, idan sharri ne to naka ne kai ka zo da shi. Ƙasa za ta yi ma magana idan aka ajiye ka a bakin ƙabarinka. To wannan ƙasa da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta, sai ya wayi ga wannan ƙasar. Allah yake cewa ya ke wannan ƙasa, zan yi wata halitta a kanki, wannan halitta da zan halitta, akwai waɗanda za su bi ni, su min biyayya, Akwai waɗanda kuma za su saɓa min. Sai wannan ƙasa ta ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ta yaya za a saɓe ka a kaina? Ai ba zan iya jurewa ba. To Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sai ya halicci wani dutse da ake ce ma dutsen Ƙaf, da Allah ya maganarsa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce Ƙaf wal Qur'anil Majid. To wannan dutsen Ƙaf ɗin Allah sai ya halicce shi. Shi wannan dutsen muhiɗin fi duniya ne, ya kewaye duniya shi wannan dutsen Ƙaf. Bayan Allah ya halicci dutsen Ƙaf ɗin nan, sai Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci wasu irin manya-manyan duwatsu da ƙanana-ƙanana. Allah sai ya daddanne wannan ƙasar, ya daddanne ta. Kowane gari da yake a duniyan nan, to a cikin garin akwai wani dutse a garin. Yanzu misali, akwai irin su dutsen Ɗur Sina'a, irin su dutsen Hindu, irin su dutsen Robul. A nan ƙasarmu ta Najeriya misali, akwai irin dutsen su Kwatarkwashi, irin su dutsen Zubarok, irin su dutsen Dala, irin su dutsen Goron Dutse. To kowane state idan ka ɗauka a duniya yana da wani dutse. Allah ya daddanne wannan ƙasar. Kuma shi wannan dutsen na kowane state, kowane gari yana da jijiya. Ita jijiyar ta yi wayarin izuwa dutsen Ƙaf. Idan Allah subhanahu wata'ala yana so ya kisfin wata ƙasa ko wata alƙarya ko wani gari a bisa wani zunubi da suka aikata, Allah sai ce ina Jibril, alƙarya ƙasa, ƙasa kaza, gari kaza sun saɓe ni akan zunubi kaza, zunubi kaza, zan kisfinsu, zan halakar da su, a je a yi musu kisfi. To mala'ika Jibril idan ya sauka zai je dutsen Ƙaf, zai biyo wannan dutsen, ko kuma ya fara zuwa dutsen wannan garin. Idan ya je wannan jijiyar dutsen da ta yi wayarin zuwa Ƙaf, zai bi ta ne. Idan ya je zai haɗe da dutsen Ƙaf, to sai ya kama wannan jijiyar, shi mala'ika Jibril sai ya motsa ta. Idan ya motsa ta, ƙasar wannan garin sai ta daddare, sai ka ga gidaddaji suna faɗawa, bishiyu na faɗawa, mutane na faɗawa, ƙasa za ta daddare. In ya tashi shi mala'ika Jibril, iya inda Allah ya sha makance masa za a kisfi, mala'ika Jibril sai ya kewaye iya wannan ƙasar. Ai da ya motsa wannan jijiya, kawai sai ƙasa ta dare, sai ta rufta. Izuwa kuma lokacin da Allah ya musu wa'adi, sai ƙasa sai ta da sai ta haɗe. Sai ka ji an ce ai an yi kisfi a gari kaza, ai an yi girgizar ƙasa a alƙarya kaza. To ka ji yadda tsarin yake. To bayan Allah subhanahu ta'ala ya halicci wannan dutsen Ƙaf ɗin, wato Ziƙarnaini Iskandari ya je dutsen Ƙaf ɗin nan. Da ya je dutsen Ƙaf, yake tambayar wannan dutse, ya ce ya kai wannan dutse, menene a bayanka? Sai dutsen Ƙaf ya ce masa wata ƙasa ce, wannan ƙasar wato faɗinta ya kai kimanin tafiyar shekara 500. Sai ya ce to ya kai wannan dutse, menene a bayan ita wannan ƙasar? Sai ya ce wato wata ƙasa Allah kuma ya ƙara halitta, ita wannan ƙasar wato duk abin da ke cikinta dutse ne na ƙanƙara. Ba daban wannan dutsen na ƙanƙarar ba, da a sakan ɗaya wato jahannama sai ta ƙona duniya baki ɗaya. Amma saboda wannan dutsen ƙanƙarar sai yake zuƙe wannan zafin jahannama. Sai ce gaskiya ne. Sai ce to ya kai wannan dutse, menene a bayan shi wannan dutsen na ƙanƙara? Sai ce wasu mala'iku ne Da suka yi sahu-sahu, ba su da adadi, Allah ya ƙage su, kuma waɗannan mala'iku ba sa magana, sun yi shiru. Idan Allah ya ce su yi magana, sai su ce la ilaha illallah, su waɗannan mala'iku. To kaga abin da ke bayan waɗannan kuma wato ƙudurar Allah ce. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya daddanne wannan ƙasar, to yanzu ƙasa za mu shiga. Idan muka shiga ƙasa, daga bisani kuma za mu dawo izuwa ita kan wannan ƙasar tamu dai. Allah subhanahu wata'ala da ya halicci wannan ƙasar, ya halicce ta ne guda ɗaya, daga bisani Allah sai ya karkasa ta daga ta ɗaya izuwa ta biyu, izuwa ta uku, har izuwa ta bakwai. Haka Allah ya ƙagi wannan ƙasa. Kuma da Allah ya tashi ƙaga, ba daga can ƙarƙashin ƙasa Allah ya taso ainihin halittar tasa ba, a'a, daga wannan ƙasar Allah ya shimfiɗa ta kuma sai aka yi ƙasa. Shi yasa iya gwanintar halitta sai Allah subhanahu ta'ala. To Allah subhanahu ta'ala da ya halicci wannan ƙasar, sai daga bisani Allah sai ya rarraba ta. Za mu ji kowace ƙasa mazauna cikinta a cikin tarihinmu in Allah ya yarda. To bayan Allah ya halicci wannan ƙasar, to ita ƙasar ba wani abu da ya riƙe ta, sai Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sai ya halicci wani mala'ika a ƙasan al'arshinsa. Da Allah ya halicce shi, Allah subhanahu ta'ala sai ya turo shi wannan ƙasan ƙasar. Da ya tashi wannan mala'ika sai ya ɗauki ita wannan ƙasar baki ɗaya, sai ya ɗora ta a nan kafaɗinsa, kamar yadda ɗan dako yake saɓar buhun masara ko na gero ko shinkafa a kafaɗarsa, haka ya ɗauki wannan duniyar ƙasar baki ɗayanta sai ya saɓa a nan kafaɗinsa. Da ya saɓa a kafaɗinsa, nan kansa ya fito, hannunsa na dama ya tokare mahudar rana, hannunsa na hagu ya tokare mafaɗar rana, ya riƙe duniyar baki ɗaya a haka, sai ya dunƙule hannayensa. Wannan mala'ika da ya riƙe wannan ƙasar, to sai ya zama na babu shi kuma wani abu da ke ƙarƙashinsa. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci wato wani irin bijimin sa a jannatul firdausi. Sai Allah ya ɗauko wannan san, sai Allah ya sanya shi a ƙasan diga-digan wannan mala'ika. Wannan sa yana da ƙahunhuna guda 70,000, yana da ƙafafuwa guda 40,000. Wannan sa sai Allah ya sanya shi a ƙasan diga-digan wannan mala'ika. Wannan mala'ika sai ya ɗora ƙafafuwansa tsakanin tozon wannan sa ɗin da ƙahonsa, amma ƙafafuwansa busilandin sun yi lebur, sun daidaita a kan wannan san ba. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, wato sai ya halicci wani jauhari kore. Shi wannan jauharin kaurinsa ya kai kimanin tafiyar shekara 500. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗora shi a kan tozon wannan raƙumin. Wannan mala'ika, a wannan sa kai, wannan mala'ika sai ya ɗora diga-digansa a kan wannan jauhari, sai ƙafafuwansa sai suka daidaita. To shi kuma wannan sa, babu abin da ke riƙe da wannan sa, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙara ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙara halittar wani jauhari kore daban. Allah sai ya sanya shi a ƙasan wato wannan san, shi kuma wannan bijimin san sai ya hau kan wannan jauhari. To shi kuma jauharin babu ko abin da ke ƙasansa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya Daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam sai ya halicci wani kifi, sai ya sanya shi a ƙasan wannan jauharin. Shi kuma wannan jauharin, a wannan kifin kai, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci wani ruwa, sai ya sanya wannan kifin a cikin wannan ruwa. Wannan kifi sunansa Lutaya, laƙabinsa Bahamutu. Sai Allah ya sanya wannan kifi a cikin wannan ruwa. To shi kuma ruwan babu abin da ke ƙasansa, babu komai, sai Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, wato sai ya halicci wata iska, sai ya sanya ta a ƙasan ruwan. Shi kuma wannan ruwan, a wannan iska babu abin da ke ƙasanta. Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci wata ƙura, sai ya sanya ta a ƙasan wannan iskar. Wannan ƙura ita ce sara da Allah ya ce wa mata hatar sara, da abin da ke ƙasan wannan saran. To ita kuma wannan ƙura ba abin da ke ƙarƙashin wannan ƙurar sai ƙudurar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya gwada halittarsa, ya gwada ikonsa a cikin wannan halitta. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan tsarin baki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala, wato kamar yadda na faɗa, ya raba waɗannan ƙasai daga ɗaya zuwa ta bakwai. To yanzu za mu ji mazauna cikin waɗannan ƙasai. Allah subhanahu wata'ala a ƙasa ta bakwai, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya ƙasa ta bakwai nan ne wato mazaunin shaiɗan. Wannan shaiɗan da aka ji yana ƙasa ta bakwai da shi da rundunarsa. A ƙasa ta bakwai, a nan rundunar shaiɗan take da shi shaiɗan, kuma a nan gadon shaiɗan yake. A daman wannan ainihin gadon shaiɗan, wato wani irin wari ne da ƙarni da ɗoyi yake tashi daga daman wannan gadon. A tagun wannan gadon kuma wato wata irin azaba ce a nan. Idan shaiɗan, wato rundunar shaiɗan ɗaya daga ciki ya saɓi shaiɗan, a nan shaiɗan yake ɗaure shi, yake azabtar da shi a nan wannan wajen. Kuma daga nan ne wannan ƙasa ta bakwai shaiɗan yake taso rundunarsa ya baza mota duniya. Idan ya baza mota duniya, a kullum shaiɗanu suna kawo shaiɗan result na ainihin abin da suka yi. Sai wannan ya zo ya ce, ya shaiɗan, ai na hana wani sallah. Sai shaiɗan ya ce, tafi ka bani waje, ba haka nake so na ji ba. Sai wannan ya ce, na sa wane ya sha giya. Ya ce, tafi daga nan, ba wannan nake so na ji ba. Sai wannan ya ce, ya shaiɗan, na sa wane ya zina, na sa wane ya kaza, na haɗa rigima tsakanin wane da wane. Shaiɗan duk ya kore su. Ta sai wani ɗaya zo ya ce, ya shaiɗan, wato na sa wane ya saki matarsa. Sai shaiɗan ya ce, to yaka naka yaka. Sai shaiɗan ya ce, to ni kuma kai ne nawa, kai ne na hannun dama na. Sai wato promotion ɗin muƙaminsa. Idan gari ya waye, shaiɗan zai ƙara bazamo mutanensa, su ƙara zuwa su hargitsa mutane. To wanda ya ƙara zuwa ya ce ya sa wane ya saki matarsa, wannan za a kore shi, shi kuma wannan sai a janyo shi a jiki. To haka shaiɗan yake. Shi yasa shi sakin aure abu ne wanda yake halak, amma kuma Allah baya son sa. Allah ya halatta shi, amma kuma Allah baya son sa. To wannan shaiɗan a ina yake? A ƙasa ta bakwai. To sai ƙasa ta shida, mazauna ƙasa ta shida kuma, wato a nan Allah ya ajiye littattafan kafirai da fasikai Da fajirai da ayyukansu da ruhikansu yana ƙasa ta shida. Shi yasa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi Isra'i da Mi'iraji, ai ya tambayi mala'ika Azra'il, ya ce, "Ya Azra'il, idan ka ɗauki rayuka, ina kake kai shi?" Sai ce, "Ya ma'aikin Allah, idan na ɗauki ran mumini, wato wanda ya cika da imani, ina kai shi Illiyon, wani dausayi ne daga dausayin aljanna, a nan ake ajiye rayukan muminai salihai. Idan na ɗauki rayukan fajirai, kafirai, fasikai, ina kai shi Sujiyon, ina ajiye shi wani kwari ne daga kwarin jahannama." Shi yasa Allah ya ce, wato kitabal fujjara lafi Sujjiyin. Allah ya ce haƙiƙa littattafan fajirai yana nan a Sujjiyun, a nan ake ajiye littattafansu da rayukansu da ayyukansu baki ɗaya. A ina? A ƙasa ta shida. Sai mazauna wato ƙasa ta biyar. Abin da ke ƙasa ta biyar, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wato wasu irin kunamai. Waɗannan kunaman, duk kunama ɗaya tana da ƙari guda 660, kuma kowane tsinin wannan ainihin ƙari ya kai kimanin tsinin ainihin mashi. Sannan a jikin kowane ƙari ɗaya akwai ƙari guda 360. A jikin kowane ƙari ɗaya daga cikin guda 360, wato akwai dafi guda 360. Wannan dafin bai kama da wannan dafin ba, wannan dafin bai kama da wannan dafin ba, haka suke. Wato, da dafi ɗaya zai bayyana a wannan duniyar tamu, saboda zafinsa da warinsa, duk abin da ke duniya sai ya mutu, ko menene, mutum ne ko dutse ko aljani ko bishiya ko ƙwaro ko dabba ko tsuntsu, sai ya mutu saboda zafin wannan dafin. Allah ya tanadi waɗannan kunami ne saboda ya azabtar da ‘yan wuta. Allah ka tsare mu ka kiyashe mu. A wannan ƙasa ta biyar kenan, wato akwai wani irin macizai, macizai da Allah ya halitta. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan macizai yana da ainihin fiƙa-fiƙa guda 70,000, kuma kowace fiƙa guda ɗaya ta kai kimanin tsayin dabino. Haka Allah ya halicce su don Allah ya azabtar da ‘yan wuta. Da a ce maciji guda ɗaya zai sari mafi girman dutse da ke duniya, sai ya ratattake ya zama kamar toka ko fulawa saboda zafin dafinsa. Waɗannan halitta suna ina? Suna ƙasa ta biyar. Sai ƙasa ta huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wani irin kibriyati, wato.